Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 36. Zama suka yi kafin Abba ya soma magana, Ummi ta yi saurin cewa, "Khalifa, tarkata su Khalifa, tarkata su kai ku tafi studio room. A yi bitan karatu domin gobe insha Allah za ku koma school." "To Ummi," ya amsa tare da iza su suka bi wani corridor. Ajiyar zuciya Salima ta sauke cike da jin ƙaunar Ummi mara misaltuwa. Dada, Barira ita ce silar korar karen da na yi wa Abu Sufyan. Salati aka ɗauka, amma banda Ummi, wacce dama tuni ta san da hakan, bisa halayyar da Umman ta yi ta nuna mata a zahiri mai alamta da sa hannunta a ciki. Kafin ka ce komai Alhaji Ubaidillah, ina son sanin ya abin yake daga farko domin zan fahimtar bayanan. Uncle Isaac ya ce cikin tsare Ummi da kallo. Ita kuma kallonta ta maida kan Abu Sufyan, wanda ya gane daga gare shi take son tasbihin labarin ya fito. Gyara zama yayi ya soma faɗarsa daga sanda kiran Abba ya same shi tare da umarnin barin masa gida har zuwa isar shi tashar mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na amince Barira ce silar komai tun kafin in ji abin da Alhaji Ubaidillah ya riƙe a matsayin hujjarsa. Amma me dalilinka na yanke wannan hukunci, Ishaq? Baba na Daura ya jefo mishi tambayar. Nuna Umma ya ce, "Ku dube ta da kyau, alamun rashin gaskiya ya bayyana ƙarar gare ta. Sannan har yanzu cikin ta rawa yake, domin ta san dubinta ya cika. Haka ta kusa yunƙurin kare kanta. Sannan kuma ta kasa yunƙurin kare kanta." Kowa na ɗakin ya shaida abin da Uncle Ishaq ya ce. "Muna jin ka yaron malam. Kai me yayi hujjarka?" Cewar Dada. A ranar da na isa Kano, Zainab ta haɗa ni da mahaifinta a waya. Ya yi min wasu kalamai inda ya ce min na lura da kyau akan mutanen da ke zuwa mana jaji. Duk wanda na gani, mace ko namiji, da zarar ya ga Abu Sufyan ya nuna firgici, sannan ya nemi gudu, to shine sanadiyar faruwar duk abin da ya faru a shekarun baya. Na sanar da Aisha da Salima tare da Zainab, na ce su sa idanu domin taya na gano munafikin. Sai gashi a yau na gano Barira ce sheɗaniyar mai fuska biyu. Zalima mai raba ƙaunar da Allah ya dasa tsakanin mahaifa da ɗiyoyinta. Butulu kawai mai mai da mugunta akan Kairat. To ki sani daga yau ni Ubaidillah na. A kul na ce yaron malam. Barta ta zauna, ko mai ta aikata duniya ce ta ishe ta riga da wando, wanda bai zuba ma tana jiransa balle wanda ke cikinta. A ƙarshe ina umarni akan kada a sake tada magana. Ya wuce, Allah ya shirya masu hali irin naki Barira. Ke zama baƙar tukunya mai fidda farin tuwo. Ke muguwa ɗiyoyinki masu kirki, musamman ɗiyar albarka Salimat. Kai Umma ta sauke cike da jin takaicin maganganun Abba da Dada tare da jin mugun haushin ganin Abu Sufyan. Samranta bai girgiza ba, kuma ta ji daɗi sakin da Dada ta hana Abba ya mata domin ta samu damar ci gaba da yakinta. Kowa mamakin Umma yake yi domin sun yarda da ita ta aikata saboda yadda ta nuna rashin gaskiya kuma bata yi yunƙurin musawa ba. Sai kuma ƙarin mamakin su da ta ƙi nuna nadamarta. Illa sun koyar da kai da take ta yi mai nuni da munafunci tsantsa. Salimat kunya duk ya baibaita a lokacin ta ji dama a ce ana canza uwa, tabbas da ta canza ummanta. Bello bai zo ba saboda yana bacci suka fito. Baban Daura ya umarci mazan da su ɗauro alwala, ya raba musu alƙur'ani mai falle-falle suka soma karatu. Cikin awa 2 suka haɗa saukan, a lokacin magariba ta yi. Sai suka gabatar da sallah, sannan suka ƙara juya saukan bayan kammaluwarsa, suka sallaci isha'i tare da addu'a akan Allah ya tsare bayi da mugun ji da gani. Suka shafa cike da jin nishaɗi, domin abu mafi sanyaya zuciya shine karatun Alƙur'ani. Bayan sun ci abinci, sai Bashir ya ɗauki matar shi da yaransa suka tafi gidansu. Abba ya ɗauki Ummi da yaranta. Sai lokacin ya lura babu Umma a gidan. Abu Sufyan da Maryama dama sun riga kowa tafiya. Uncle Isaac da Baban Daura za su kwana a fat ɗinsa inda ke sauka da iyalinsa idan ya zo. Dada ta sha mamakin afkuwar lamarin. Hakika bata so Abba ya ci gaba da zama tare da Barira ba, amma ba za ta yadda ya yi saki tana gani ba, tare da tare tsawatar a kai ba. Sannan darajar Salimat mai girma ne a idanuwansu, don haka dole ta hana afkuwar lamarin. Abu Sufyan suna isa gida ya kamo hannun Maryama, ya kai ta ɗakin Ayusha ya zauna, ya sauka ƙasa domin samo ruwan zafi, saboda Salima ta sanar masa da kowa ya ci abinci banda ita. Da Umma ya ci karo ta ja baya tsorace, murmushi ya sakar mata ya ce, Abu Sufyan zakaran gwajin dafi kenan, mai rayuwa cikin kiyayewa Allah. Idan Allah ya so, in Allah ya so sai na amfani rayuwarki da ma ahalinki Umma. Jinin Aishatu baya ɓuya, domin faɗawa babban magana ba tare da jin shakka ba wannan tsotsarsa suka yi.
Tsotsarsa kuka yi, amma ka sani ba wanda ya isa ya ta Barira ya kwana lafiya, ko da ko Ubaidillah ne. Baki ya buɗe yake kallonta. Tabbas Umma ta canza, ta zama abin tsoro. Ka yi aure, ka san daɗin mace, to mu zuba mu gani waye ke da riba. Umma, ki ji tsoron Allah. Wannan halayyar sun ba su da kyau. Na sha sanar da ke cutar da bawa abu ne mara nasara sai tarin faɗuwa. Mai matarsa ta yi miki da zaki sako ta cikin lamarin gidanmu? Don Allah ba dan ni ba, ki fice cikin rayuwar zuri'ar Ummi. Su sarara haka nan. Mace mai kima da daraja, mai son ki da zuciya ɗaya. Umma, kada fa ki manta har shayar miki da ɗiya ta yi, kuma ta tarbiyyantar da ɗiyoyinki bisa turba managarciya. Please, I begging you, Umma, da ki bar bin malaman ƙarya wanda suke kuma raba ki da imaninki. Suna sanya ki yin nesa da rahaman Allah. Ki tuban mu Allah tun lokaci bai ƙware miki ba. Bello kenan dogara bisa sandarsa yake yi mata nasiha jin mugun kalamanta. Bello kenan da yake dogara bisa sandarsa yake mata nasiha jin mugun kalamanta. Bello kenan dogare bisa sandarsa yake mata nasiha jin mugun kalamanta. A hanzarci Abu Sufyan ya nufe sa, suka rungume juna. Ka yi haƙuri Abu Sufyan, amma nan shaida ne akan faruwar lamarin. Ya kalli Umma wacce ta cika fam da jaraba, domin duk bayanan Bello ta bayan kunnen ta ya bi. Afuwan Umma, domin yau zan faɗa abin da ya miki alƙawarin ba mai ji. Harara ta zabga masa, ya kawar da fuska ya ce, Abu Sufyan, Umma ta ita ce silar barinka gida, domin da idanuwa na na ganta ta binne wani abu a bayan ɗakin Abba cikin dare, wanda shine da safe aka tashi da bakon lamari. Dan uwa, a yanzu kowa ya san ita ce silar komai, amma tambaya ta anan shine, shin me ka sani da ya haddasa ta yi ma rayuwa ta haka? Soyayyar da Abba ke nunawa a gare ka. Amma in ko haka ne, Umma ta makaro, domin har yau yana sona kuma ba zai daina ƙaunata ba har duniya ta naɗe. Ni dai ina nema mata afuwarka, domin kai ne tafi zalunta. Idan har baka yafe mata ba, aljanna sai yi mata wuyar shiga. Ubanka na ce Bello, kada kowa ya yafa, ba na son yafiyar nashi. Shin wai ma ce maka aka yi na yi nadama da zaka neman min afuwar shi? Umma, dan Allah ki dai. Kana ƙara magana sai na tsine maka abu duniya. Kulle masa baki Abu Sufyan yayi tare da can hannunsa suka fice. Tarbo su Abba domin ya jiyo shigowar motarsa. Kada ka ƙara bari sa'insa ya kuma shiga tsakaninka da mahaifiyarka. Duk kuwa yadda kake da gaskiya akan lamarin, ka daure ka bata haƙuri, sannan ka dage wurin yi mata addu'a na shirya. Insha Allah sai ta yi nadama abubuwan da ta aikata. Na gode Abu Sufyan, zaman ka tare da mu haske ne, saboda tun tafiyarka na rasa mai bani irin wannan shawara. Kada ka damu, Abba zai kula da lamarinka. Na yi ma wannan alƙawarin, idan har kana da rabon kuma taka kafarka, to sai ka taka shi nan da lokaci ƙanƙani. Allah ya biya da gidan aljanna Abu Sufyan. Amin, tare da dukkan musulmai na gari. Yaron abbansa, yayin na ganka a nan ka baro ɗiya ita ɗaya. Sosa su masu yi cike da kunya. Riƙo hannunsa Abba yi, shi kuma ya kamo na Bello suka nufi ciki zuwa room ɗin Abba. Murna cikin zuciyar Bello kamar me, domin rabon da Abba ya kula shi tun yana asibiti kwance, domin har iyaka da sat nasa ya yi masa. Yana fita Maryama ta soma bin ɗakin da kallo, tsaf da shi sai ƙamshi ke fitarwa. Picture ɗin Ayusha ya tabbatar mata da ɗakinta ne. Kishingiɗa ta yi ta lalubo lambarta ta ji switch off, sai ta lalubo na Ruƙayya, nan ma a kashe. Bilkisu ta kira ta ji ya shiga, amma har ta yanke ba a ɗaga ba. Tana shirin kiran Ammi, kiran Muhammad ya shigo. Ta ɗauka cike da zumuɗi domin tana jin ƙaunar ɗan uwanta ainun. Sun jima suna hira irin na yaya da ƙanwa masu ganin girman juna. Bayan gama wayan nasu sai ta shiga wanka ta shirya cikin kayan baccin da ta gani a sif ɗin Ayusha. Sabo ne domin ita ta cire shi a ledarsa. Murmushi ta saki, sanda ta kayan sun ɗan matse ta, alamun ya nuna ta fi Ayusha jiki kenan. Kwanciya ta yi sai tunanin magana da Rukayya ta faɗa mata akan Ayusha da Muhammad ya dawo mata. Don Allah Adda Maryama, ki ta nuna wa Ayusha auren yayi Muhammad kike burin ta yi, kamar yadda kika auri yayanta, saboda yana son ta sosai. Ita kuwa ta nuna ba shi ke gabanta ba. Numfashi ta sauƙi a hankali ta ce, to waye a gabanta? Hammanki. Zuciya ta amsa mata. Lumshe idanuwa ta yi cike da jin fargaba. Ko yaya zan yi idan Hamma ya nuna ra'ayin aurenta? Kai, Allah ya sa ma kada hakan ya faru. Domin idan ya faru ban san ya zan yi da rayuwata ba. Wallahi ina jin kishin mijina fiye da tunanin mai tunani. Sai ta dafe goshinta. Sai ta dafe goshinta, ta murza yatsunta a kai, tuno kalaman Ayusha kan kishi. Ban haɗu da shi ba, amma ina ji a jikina mun kusa gamuwa da juna, kuma idan har na aure shi ba zan kuma barin wata ɗiya ta kalle shi ba, balle zancen iskar ya haɗa su.
Tana nufin dama Hamma na take jira kuwa? Kai, anya ba shi bane ba, don bata yi zaton sake ganin sa ba. Ina ganin wani ne can daban. Ta furta hakan cikin bawa zuciyarta tabbacin ba Abu Sufyan Ayusha ke nufi ba. Gyara kwanciya ta yi, ta kulle idanuwa, ta yi lamo kamar mai bacci. Nan ku karatun zuci take bita mai sanya ƙirjinta harbawa a kowane saƙon. Diyata, hutawa kike yi? Ta tsinkayo muryar Ummi. Bude idanuwa ta yi tare da tashi zaune. Har kun iso? Eh Maryama, ta so mu je ɗakina. Cikin murmushi ta sauke kanta ƙasa. Oho, kin fi son nan ɗin kenan? Eh Ummi. Oke, hakan yayi. Yanzu me zaki ci? Domin na gani biki ci komai ba a can. Tea ya isa, kada a haɗo da komai. Don bari na kawo miki. Ba jima ta haɗo mata tare da dambun nama. Ummi, ruwan zan sha, Allah bana jin cin komai wanda ke ɗauke da ɗanɗanon gishiri. Tsira mata idanuwa Ummi ta sai ta saki murmushi tare da ficewa ba tare da ta ɗauki dambun naman ba. Tana cikin shan tea ɗin Abu Sufyan ya shigo, ya zauna a gefenta. Ya ɗibi dambun naman ya tauna cikin limshe idanuwa. Na yi kewar mutumin Lil Na yi kewar mutumin Little A. Waye shi, Hamma? Da ya nuna mata dambun nama. Dariya ta ci gaba da kurɓar tea. Tana son shi tun tana mutsitsiyarta. Domin a da idan ina son ta yi assignment da kyau, to ɗauke kwanon dambun nake na ce sai ta yi za ta kuma cinsa. Hamma, Little A ta yi yarinta da alamu kuma ka ga zaman ta moment ɗin. Rungume ta yi ya raɗa mata. Ita ɗin rainona ne. Domin har famfas na sha canza mata lokuta da dama, a jikina take kwana. Saboda mun yi shakuwa mai ban mamaki. Amma sai gashi na bayyana, amma ta nuna halin ko in kula da hakan. Shi yasa ni ma na ƙi sake mata. Kuma hakan na damun ruhin Abu Sufyan. Kallonsa ta yi cikin jin amsa kowa kalmar, kuma hakan na damun ruhin Abu Sufyan. Amma sai ta murmusa ta ce, "Baka kyauta ba Hamma, kuma ka yi mata uzuri, yanzu ta girma, sannan izzan nan namu ta mata na tattare da ita, domin ni ɗin shaida ce tana da ƙwarjini musamman a wurin maza. A ɗan zaman da ne da ita, na gano maza na shakkar yi mata magana. Haka ita ma ba ta sakewa da su, to ina jin kai ma hakan ne yasa ba ta iya sakewa da kai." Sani iya sharhi, wato domin tana ƙawarki shine ke son kare ta ko? A'a Hamma, ba haka bane ba. Ina dai sanar da kai abin da yanzu baka sani bane a tare da ita. To idan haka ne, sanar min da abin da yasa ɗazun ta shanya mu a school. Shiru tai tana nazari. Ba ta jin daɗi ne, kuma ta san sai ka biya ta gidanmu kafin mu isa gida. Duk wane kwanan ki sai kin dawo hanya, yarinya. Kawai ki fito fili ki ce min raini ne tsantsa take yi min kamar yadda take yi wa Muhammad. Ba na tare da kai a wannan gaban kam, Hamma. Matse ta yi jikin gado ya ce, "Sai a wani gaba ke tare da sirri naki?" Tura baki ta yi, "Hamma, dan Allah ban san abin nan, kaga fa a gidan su Abba muke." "O, ashe kin shirya ban sani ba?" Ya magana cikin jan zaren gaban rigarta. "Please Hamma, na Allah ban shirya komai ba ne." Banza ya yi da ita, ya ci gaba da son zare mata riga. Knocking aka yi, ta hankaɗa shi da sauri ta faɗa toilet. Shi kuma ya nufi ƙofar ya buɗe. Ummi ce ta shigo ɗauke da fruit salad, ta dube shi ya saurin sauke kai ƙasa. "Ka tabbatar da ta sha, ba na so ta kwanta daga ita sai ruwan tea domin gudun tashi da jiri." "Tam Ummi, za ta sha. Good night. Kada ka bata ita ɗaya domin bata saba da hakan ba." Bai amsa ba domin wani kunya ne ya ziyarce shi. Hamma manya, ashe an san kunya o. Harara ya cilla mata ya ce, "Oya, ta ki shanye shi tas." "Hamma, zan yi amai wallahi idan har na kuma sanya wani abu a ciki, na kuma sanya wani abu a ciki na." Diyar ta so zillewa kan shan fruit salad ɗin, amma sai da Abu Sufyan ya matsa mata ta sha. Ta sha fiye da rabi, amai ta so mata, ta faɗa toilet a guje. Har tea ɗin da ta sha sai da ta amayar. Sai sanne yake jira mata, ta kasa amsawa. Kwance take a jikinsa sai numfashi take saukewa, jikinta ya saki, ya kuma ɗauki zafi. Addu'a ya ta tofa mata har bacci ya ɗauke ta. Ya mata kwanciya cike da tausayinta. Dama ya san ba ta da lafiya, amma idan ya tambaye ta sai ta ce ita lafiyar ta ƙalau. So yake ya tashi domin rage wa ɗakin haske, amma yana tunanin kar hakan ya katse mata bacci. Illaji mai ɗin hoton Ayusha da ke kallon gadon ya tsara wa idanu. Sanye take cikin riga da zani purple, wanda kalar sai ya amshi farar fatar ta. A zaune saman stool take, ta yi crossing leg nata cike da ƙayataccen murmushi, wanda ya sanya dimple nata lotsawa, sai ya ƙara fiddo kyawunta. Gashi ta buɗe manyan idanuwanta masu cike da tsiwa. Kawai da kai ya gani tamkar shi take kallo. Murmushi ya saki mara sauti ya shafi fuskar Maryama ya furta, "My little A, iyayen tsiwa, ga ta kuma sarkin kuka." Ya kuma kallon hoton ya lamshe idanuwa, ya soke bakinsa gefen wuyan Maryama yana shakar ƙamshinta. A haka bacci ya ɗauke sa cikin wani yanayi na begen ruhi biyu, wanda tabbas yana jin ƙaunar ɗaya har cikin tsokar heart nasa. Haka yana jin tausayin ɗaya fiye da misali.
Yau masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin Abu Sufyan mai mata biyu. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.